رحمة للعالمين، سيدنا ونبينا محمد بن عبد الله الصادق الأمين، وعلى آله وصحابته الغر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna masu jaddada godiyarmu ga Allah Maɗaukakin Sarki mai kowa mai komi, buwayi gagara misali, Ubangijin da ya halitta mu mutane, ya kaddara muka zanto musulmai, ya ba mu dama muka sake haɗuwa a wannan masallaci mai albarka, babban masallacin Ahli Sunna da ke wannan yanki na New Karu a Karu Local Government, Nasarawa State, Nigeria. Yau muna Laraba, Bahaushe ce ta bawa ranar samu, to Allah ya sa mu samu alkhairi. Muna 19 ga wata Ramadan, sannan a hankali azumi na tafiya, watan na ƙoƙarin ƙarewa, baƙon na ƙoƙarin ya yi mana odabo ya yi tafiyarsa. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya. Yau 19 ga watan Ramadan na wannan shekara ta 1443 hijiran fiyayyen halittan Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma yau 20 ga watan 4, watan Afrilu, shekara 2022 miladiya. Muna karatu a cikin Suratu Maryam, sura ta 19 a jerin surorin Alkur'ani mai girma, kuma mun yi karatu har zuwa aya ta 48, wa atadhilukum wa ma tad'una min dunillah wa ad'u rabbi asa alla akuna bi du'a'i rabbi shaqiya. Za mu dora da ikon Allah. Allah ce falamma atazala
فلما اعتزلهم وما يعبدون من دون الله وهبنا له إسحاق ويعقوب وكلا جعلنا نبيا.
Wa wahabna lahum.
ووهبنا لهم من رحمتنا. وجعلنا لهم لسان صدق عليا.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, mun ji yadda ta kaya tsakanin shi da mutanen garinsu bayan ya yi masa wa'azi a daina bautan gumaka. Ƙarshe suka ƙoƙarin su tursa shi bautan gunki, ya dawo ya kakkarya gumakan, ya sassare su baki ɗaya. Aka kira shi a wajen mitin na iyayen ƙasa, manyan gari, wanda a nan dai aka yarda aka tabbatar shi ya sassare gumakan nan, har da cewa ya musu wa'azi a nan wurin ma cewa wannan babban shi ya ɓaɓɓalle su, amma idan ba ku gamsu ba ku tambaye su su yi bayani. Ƙarshe suka ce, ka taɓa ganin sun yi magana? Ya ce, to abin da bai magana, bai ji, bai gani, bai motsi, bai amfanarwa, bai cutarwa, kuke bauta musu ku da iyayen naku? To a ƙarshe dai mun ji sun jefa shi a wuta. Allah kuma ya ma wutar wahayi cewa kar ta ci naman jikinsa, ta zame masa gidan hutu da walwala. Shine kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. To bayan ya fito daga wannan wuta bata ci shi ba, ya ce to inni muhajirun ila rabbi.
وقال إني مهاجر إلى ربي إنه هو العزيز الحكيم.
Ya ce to ni zan yi hijira, zan koma can wurin Ubangijina, ma'ana zan je inda zan bautawa Ubangijina cikin wato walwala ba tare da takura ba.
وقال إني ذاهب إلى ربي سيهدين.
Lallai a wata ayan sake ce inni zahibun ila rabbi, can ya ce inni muhajirun ila rabbi, a wata ayan kuma ya ce inni zahibun ila rabbi, lallai ni mai tafiya ne ko zan tafi zuwa wajen Ubangiji na, kuma Ubangiji na zai shiryar da ni, zai nuna min yadda zan yi bauta mishi ba tare da na gamu da cikas ba. Allahu akbar. To da wannan Annabi Ibrahim ya yi hijira ya bar mahaifarsa, Ya bar iyayensa, ya bar jama'ansa, ya bar kowa, ya kama hanya zuwa garin da bai san kowa ba, kowa bai san shi ba, daga shi sai iyalinsa. To ya bar ƙasan Iraki ya kama hanya zuwa Sham, Syria ko Filistin, kamar yadda malaman tarihi ke da wato saɓani cewa da Annabi Ibrahim ya bar mahaifarsa ƙasar ta haihuwa, ƙasar Iraki, Sham ya tafi ko Filistin. To akan hanyarsa akwai maganganu da malaman tarihi ke faɗa, har da cewa akwai hadithai da suka tabbatar da wancan haditha da ya faru tsakanin wani la'alannan sarki da matarsa. Lokacin yana tare da matarsa Sarah. Ita wannan Saratu ita ce matarsa ta tuntuntuni, kuma kyakkyawa ce. Wannan mata Allah bai ba su haihuwa ba har suka yi hijira suka bar garinsu. Akan hanyarsu ta tafiya, wani shaidanin sarki wanda yana da kawalai, an san kawalai ko? Kawalai ko? Waɗanda suna tashoshin mota a yau, suna tashoshin jirgin ruwa. Ina nufin na kawo mana nesa kusa. A yau mun san hanyoyin tafiya shine ko mota ko jirgin ruwa ko jirgin ƙasa ko jirgin sama. To suna duk inda suka san mutane na bi, na safara, na wucewa, duk inda aka ga mace mai kyau za a karɓo ta da tsiya-tsiya sai an kai ta wajen shi. To haka dai suka ga wannan matar Annabi Ibrahim kyakkyawan mace ce sosai. Suka ce, kai bawan Allah, wannan fa matar ya kake da ita? Sai ce, ‘yar uwata ce. Abin da yake nufi ‘yar uwarsa ce a addini, saboda so biyu ne ya sani musulmai a lokacin. So kuma sai suka fahimci ‘yar uwarsa ce ta jini. Sannan inda ya ce matarsa ce, wataƙila mai ta'addanci, a sayin da za a yi a wullar da shi a ƙwace ta ƙarfi da yaji. Tun da ya ce ‘yar wata, suka ja shi zuwa fada, aka kai shi wani masauki, aka ajiye shi wani ɗaki. Aka ce, to ita wannan ‘yar uwar taka mai gari na son ganinta. Aka kai mishi ta ɗakin da yake ganawa da 'yan matan da ake sato mishi a kawo. Ya yi ƙoƙarin ya keta mata alfarma, ya ci mata zarafi ta hanyar ya yi ƙoƙarin ya zai ke mata ya sadu da ita. Ta ce, ya Allah, ga ka ga wannan bawa naka da yake so ci min zarafi, Allah bi min kadi, yi min maganin shi. Shi ya ji kaman wutan shokin na lantarki ya fara bari, yana zazzara ido, yana dalalar da yau, yana ji kaman zai mutu. Ce, ke roƙi Allahnki ya bani lafiya, ba zan taɓa ki ba. Ta yi addu'a Allah ya ba shi lafiya. Ya numfasa ya ce, kai, wannan kyakkyawa ta wuce ni, ta wuce shi haka. Sai sake kai mata farmaki, ce Allah ka yi min maganinsa. Sanda suka haka har sau uku ko sama da haka, ƙarshe dai ya kira mutane ya ce, akhrijuha anni faqad ataytumuni shaytana. Ya ce, ku zo ku fin min da ita yau, yau kun kawo min aljana, alhali kuwa huwa shaitan, shine shaitani. Malaman tarihi na cewa a nan ne ya ɗauki wata 'yar matashiyan yarinya, ce to ga wannan yarinyar na baki kyauta. Ina fata fahimta. Ki tafi da ita, ta je ta riƙe miki koda wanke-wanke haka, ko yi maza ku bar man gari na. Shine suka wuce. Lokacin da suka je masauki inda suka sauka, ko dai Sham ko Filistin, galibi ana ce Filistin, Annabi Ibrahim ya zauna a wajen ya ci gaba da addini. Abubuwa da yawa ya faru, amma a nan wurin Allah ta'ala sai ce falamma atazalahum, lokacin da Annabi Ibrahim ya ƙaurace wa iyayensa da jama'ansa da mutanen garinsu, ya yi hijira ya bar wajen, ya je inda ya numfasa a ƙasan Sham ko Filistin.
Wa ma ya'buduna min dunillah, kuma ya kauracewa bautan gumaka da suke yi kuma bayan Allah, shi ya ce ba zai yi ba. Yanzu kaga ya gudu da imaninsa. Shi yasa aka ce da mu duk inda kake, idan aka ce ba za ka yi addini ba, to ka bar wajen, ka koma inda za ka samu dama ka yi addini, saboda ƙasar Allah tana da faɗi. Ka yi hijira ka je inda za ka samu dama ka yi wa Allah ibada ba tare da tsangwama ba, ba tare da takura ba. Annabi Ibrahim bayan ya samu ya sauka, Allah ce wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub, sai muka mashi baiwa na samun ɗa har ma da jika. Muka ba shi ɗa Ishaqa, sannan kuma muka ba shi jika Yaqub. A nan an haɗa aka ce wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub. To idan ba mutum ya bi diddigin dalilai ba, in ba mutum ya bi diddigin dalilai ba, wato ya bi diddigin ayoyi ba, sai ya ɗauka da Ishaqa ɗin da Yaquban haka aka bashi su gaba ɗaya a matsayin ‘'ya'ya. Amma ayan Alƙur'ani ta ce da muka bashi Ishaqa sai muka haɗa mishi da wa Yaquba nafila. Wahabna lahu Ishaqa.
وهبنا له إسحاق ويعقوب نافلة.
Na'am.
وكلا جعلنا صالحين.
A wancan ayan da Allah mai karanta yanzu, anan an ce wahabna lahu Ishaqa wa Yaqub wa kullan ja'alna nabiyya. A wancan kuma sai aka ce wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba nafila, sai muka mishi baiwan samun ɗa Ishaqa sannan kuma da Yaquba daɗi ƙari. Wato Yaquban ya fito daga jikin Ishaqa, wato Yaquban sai ya zama wato jika ne na Annabi Ibrahim. Wa kullan ja'alna salihin a wancan ayan, dukkan su biyu da Yaqub ɗin da Ishaqa ɗin mun sanya su cikin salihan bayi. A nan wurin sai aka fito da salihan bayin baro-baro, sai aka ce wa kullan ja'alna nabiyya. Dukkan su biyu da annabi da shi Ishaqan da Yaquba muka sanya su suka zambe suka zama annabawa. Ma'ana ƙari, shi Annabi Ibrahim annabi ne, to gashi ya haife Ishaqa annabi, Ishaqan kuma ya sake haifan ɗa Yaquba annabi. Wa kullan ja'alna nabiyya. Allah ya ce wa wahabna lahum. Can wa wahabna lahu shi kadai lokacin da ya hijira sai aka bashi baiwa. To yanzu gashi ga Yaqub, ga Ishaqa, ga Yaquba, sai Allah ce wa wahabna lahum min rahmatina. Su ukun duka yanzu Allah ce dukkan su uku mun musu baiwa da wata rahama ta musamman daga gare mu. Wata rahama ce wannan? Shine malamai suka ce dukkan su annabawa ne. Annabi Ibrahim annabi ne, Annabi Ishaqa ɗansa annabi ne, Annabi Yaquba annabi ne. Sai Allah ta'ala ce waja'alna lahum lisana sidqin aliyya, sannan sai muka sanya musu harshe mai gaskiya, wato muka sanya musu gaskiyan harshe. Duk sanda suka buɗe baki za su yi magana, gaskiya za su faɗa. Idan Annabi Ibrahim ya buɗe baki zai yi magana, gaskiya zai faɗa. Annabi Ishaq ya buɗe baki zai magana, gaskiya zai faɗa. Annabi Yaqub ya buɗe baki zai magana, gaskiya zai faɗa. Wannan fasara ta farko kenan. Malamai suka ce da Allah ya ce waja'alna lahum lisana sidiqin aliyya, muka sanya musu ainihin wato gaskiyan harshe ko harshe mai ainihin faɗin gaskiya madaukakiya a kansu. Shine aka ce sai ya zama da Ibrahim ɗin da Ishaqa ɗin da Yaquba ɗin, dukkan al'ummomin duniya da suka zo suke bin addinai daban-daban, musamman waɗannan addinai guda uku da suka kankane duniya har a yanzu, to kowanne daga cikinsu in ya tashi magana akan Ibrahim yana yabansa, in ya tashi magana akan Ishaqa yana yabansa, in ya tashi magana akan Yaquba yana yabansa. Ma'ana Yahudawa in suna ba da tarihin Annabi Ibrahim suna cewa mutumin kirki ne ko suna cewa mutumin banza? Suna cewa mutumin kirki ne, babansu ne, kakansu ne, nasu ne, masu a tafarkin shi suke, a tsarin shi suke. Idan Nasara 'yan mission suka tashi suna magana Ibrahim a cikin abin nan nasu, ai akwai Abraham, kuma sun yadda babban mutum ne, baban annabawa ne, wane ne, wane ne, wane ne, wane ne. Ina fatan fahimta. Ballantana mu musulmai wanda mun yadda Annabi Ibrahim Kaka ne na annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kuma mun yadda shi Khalilur Rahmani ne cikin annabawa kakab, shine kadai Khalilur Rahman, sai kuma annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama wanda ya ɗauke gaban gaba ɗaya. Hakanan Yahudawa suna yabon Annabi Ishaq, suna yabon Annabi Yaqub. Hakanan yan mission suna yabon Ishaqa, suna yabon ainihin Yaqub. Su yan mission a wajen su Annabi Ibrahim yaya sunansa? Abraham. To yaya sunan Annabi Ishaqa? Isaac. Ko yaya sunan annabi Yaqub? Jacob. Na fatan fahimta. Sun yarda cewa Jacob ɗin nan shine kuma baban Yusuf. Ina fatan fahimta. So saboda haka shi Yusuf kuma shi suke kira Joseph. Mun gane da kyau ko? Saboda haka sai ya zama Allah ya girmama su, ya martaba su, ya kambama darajar su, Annabi Ibrahim da ɗansa Ishaqa da ɗansa da jikansa Yaqub. Cewa da Allah yi wa wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba wa kullan ja'alna nabiyya, wannan suka ce yana nuna cewa Annabi Ibrahim na da rai aka ba shi haihuwar Ishaqa, ma'ana matarsa ta yi ciki ta haifi ɗan yana nan da ransa. Tarihin maganan haihuwan Ishaqa ya zo ne fa a bayan ɗansa na farko, amma a nan sai aka tsallaka aka ce falamma atazalahum wa ma ya'buduna min dunillah wa habna lahu Ishaqa. Ai kafin Ishaqa, waccan ainihin yar budurwa ko matashiyan yarinya da aka ba su ita da suka taho, ai yarinyar da ta girma a nan hannunsu, ita kanta matar ta ba da shawara cewa mai gida, to wannan yarinya da muka rena, muka ba ta kulawa, muka ba ta tarbiyya, mun yarda da imaninta, mun yarda da tarbiyyarta, mun yarda da kaza kazanta, me zai hana ka riƙe ta a matsayin matarka ta biyu? Za ki iya ki ɗauko yarinya daga ƙauye ki zo ki riƙe ta tare da ke, bayan ta girma kun kai ta ainihin sakandare ta gama, kun kai ta ainihin jami'a ta gama, sai ki ce to darakta ko permanent sakatare, ina laifinka ka ƙara da Salima mana, ka aure ta kawai ba matsala. Za ki iya wannan? To ko shi ya ce za a yi ma ba sai an yi ta badakala ba, ko ba ga wani sai an ɗauki ba daɗi. Ka goye yarinya kuma wannan ai cin amana ne, wannan ai kaza kaza ne, wannan ai an ji kunya, wannan waye waye, ya san ba wani kunyan da ya ji. Allah ya sa mu dace da alheri. Na'am. Annabi Ibrahim ya ce a ya haka ko? Ya ce ai ko hakan za a yi. To a ƙarshe dai wannan ita yarinyan a wannan lokaci ita ce Hajara, ya aure ta. Sannan a hankali sai ga ran nan sai ga ta fara tsartan da yau, ta fara ɓarnafi, ta fara amai, alamomi dai sun tabbata cewa juna biyu ya shige ta. Na fata mai ta haka dai aka abin nan, shaidan ya so ya dan birkita gidan haka haka dai haka. Ran nan ta yi naƙuda sai ga ɗanta ɓumɓuke ke ɗa namiji, ya sanya mai suna Ismail, Ismail ko. A ƙarshe dai kaman akwai matsaloli haka, Allah ya bashi umarni ya ɗauki ita Hajara da ɗanta da ta haifa, ɗan jaririnta Ismail, ya kai su wani waje can dauji ba gidan kowa a wajen. Saboda haka sai suka tashi daga Filistin suka mazaya zuwa inda Saudiya take a yau. Ita ko a map in kika kalli map na duniya kika ga Iraki inda ya fito ya yi hijira ya zo Filistin. Daga Filistin lokacin da ya samu wannan ɗa, shedan na neman ya hargiza gidan, Allah ya bashi umarni ya ɗauke matan, ita wannan ƙaramar matan mai ɗan nan, ya kaita wani waje wanda shi Allah ya zaɓa masa. Ran nan ya ce wa Hajara za mu yi tafiya, ya tattara ta da ita da ɗanta suka yi tafiya, suka kama hanya. Bai tsaya ko ina ba sanda suka zo wani jeji kusa da ɗakin Allah, ɗakin Ka'aba. Amma jeji ne a lokacin, ba gidan kowa a wajen.
Duk benaye da ke gani a Saudiya a wannan lokacin da ake magana ba gidan kowa wajen, dauji ne. Ya zo ya ce to ga yadda za mu tsaya. Ya sari itace bukka, ya yi ɗan waje inda dai za a fake ruwa, za a fake rana. Ya ɗan gyara ɗakin haka, ya saka ta da ɗan yaron ta ka ɗan yi shimfiɗa, masha Allah. Ya ɗan zauna kwana ɗaya, biyu, uku, ran nan sai ya ce mata to na barki lafiya. Ce a nan za ka bar ni a daujin nan? Ya ce eh. Ina ci gaba da tafiya. Ta ɗauka kamar da wasa, ta ga yana tafiya, tafiya ba yake tun da ya ce na sallame ki na barki lafiya. Sha ta ga ya nisan, ce ya Ibrahim. Ya tsaya ya juya. Ta ce nan wuri da ka kawo ni ka aje ni a nan ka ce za ka bar ni? Ya ce eh. Wani zuciya tokare ta, sai ta ce a bari ta yi tambaya ne. Ta ce nan ɗan da ka aje ni a amaraka Allah, shin Allah ne baka umarni ka zo ka aje ni a nan? Sai ce na'am. Sai ta ce Allahu akbar, idan la yudayyi'uni Allah. Ta ce tunda Allah ne ce ka kawo ni nan, na yarda, sauka lafiya, ka gaida gida, Allah ba zai tozarta ni ba. Amma da ya tafi, ya fara tafiya, sai tausayin iyalansa ya kama.
ربنا إني أسكنت من ذريتي بواد غير ذي زرع عند بيتك المحرم.
Na'am.
ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم.
Na'am.
وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون.
Annabi Ibrahim sai ya juya ya kalli ɓangaren ɗakin Ka'aba, sai ya ce rabbana, ya ce ya Ubangiji na, inni askantu min zurriyati biwadin ghayra zi zar'in. Ya ce ya Allah, lallai na kawo iyalina, matata da ɗana jariri, na zo na zaunar da su a wannan wadi, wannan kwazazzabo, wannan dauji, gaira zi zar'in, wajen da ma ba a yin shuka a wajen, ba lemo a wajen, ba gwanda a wajen, ba ayaba a wajen, ba abarba a wajen, ba kowa, ba gonan kowa, ba gidan kowa, dokan daji. Ke za ke da inda baitikal muharram, sai dai na ajiye su inda suke makwabtaka da ɗakin ka mai alfarma. Rabbana, ya ce ya Ubangiji na, liyoqimus salat, don su samu daman tsayar da sallah da kula da addini, faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim.
Na'am.
Ya Allah, na roƙonka ka sanya zukatan mutane su zama suna shauƙin su zo inda suke.
Allahu akbar.
Yanzu wanda ta je aikin Makka a 2018 ta dawo lafiya, na san ta yi burin a ce 2019 ta tafi. Afwan, 2019, an je 2019, da aka dawo ne ƙarshen 2019 sai corona ta zo, COVID-19. To wanda ta je 2019 da ta dawo ta yi burin ina da ma ta samu dama ta ji koma 20, sai aka ce ba tafiya. Ta yi burin in za je 2021 ta tafi, sai aka ce ba tafiya. To alhamdulillah, yanzu 20 and 2022 an ce akwai tafiya. Wataƙila yanzu zuciyarta ya koma can, ko ba ka bane ba? Mutum zai je ya aikin umra yanzu haka, da yawa sun je aikin umra, waɗansu na shirin tafiya. Ko His Excellency ma namu na jihar Nasarawa, yau ne Talata, jiya ko jiya yana kammala kaza kaza ya kama hanya, wanda ina kyautata zaton yanzu ya sauka can insha Allah, ko ya sauka tun jiya. Na'am. To sai ce ya Allah, ka sanya zukatan mutane su zama suna shauƙi, suna kwaɗayi, suna fata a ce kullum suna wannan wajen daujin nan da na ajiye su. Allahu akbar. Addu'an Annabi Ibrahim ya ta karɓu ko bata karɓu ba? Yanzu da za a ce a nan wajen a kawo mana form mu cika, a ba da wani gefe a ce duk wanda ke son zuwa aikin Maka shekaran nan free of charge, ta sa sunanta da sunan mai gidanta, in ba ta yi aure ba ta sa sunanta da sunan babanta da lamban gidansu ko da lamban wayanta da na babanta ko lamban wayanta da na abina. Akwai wanda za ta sa ce ba zan je ba ko ban son tafiya, ta ɗaga hannu mu ganta. To kowa na son tafiya ko? To Allahu akbar, Allah ya kai mu. To sai Annabi Ibrahim yayi wannan addu'a, ya ce to Allah, sai Allah sai ya sake ta warzuquhum min ath-thamarati, ya Allah azurta su da kayan marmari, la'alla ko La'allahum yashkurun, domin su daɗa gode maka ya Allah.
لعلهم يشكرون.
Duk waɗannan addu'o'i da Annabi Ibrahim yayi, Allah ya karba.
Ina fatan fahimta.
Na'am.
Yanzu ga Makka nan ya zama mai ɗaya daga cikin ƙasashe a duniya da ake tafiya ba tare da kaji zafin tafiya ba. Duk shekara sai an ƙara kuɗin aikin Makka. Yanzu wannan shekara ma muna ji ana tunanin sai ya kai 2.5 miliyan 2.5. Ana tunanin sai ya kai miliyan 2.5. Shi yasa ka ce ku yi mana maza ku yi aikin Makka tun kafin a zo a hana ku. A yi ta ɓullo da tsare-tsaren da zai hana ku. Aikin Makan nan fa an tafi jaka 10, jaka 20, ko ba gaba ne ba? Lokacin da ya kai ₦200 aka ce ya yi yawa. Jaka 5, o jaka 10 kenan ko? Jaka 10, 2,000. A ₦200 nake son ce.
Fam.
₦200 kuɗin Makka, an tafi ₦200.
Jaka.
Eh, shine jakan mai ko? Allah ka samu gama lafiya.
Fam 100.
To sai ce Allah ka azarta wannan waje, ka sa mutane su zama suna shauƙin zuwa wannan waje. Da ta ce shin Ubangiji ne ya baka umarnin ka aje ni a nan? Ya ce eh. Sai ta ce to ka tafi, Allah ba zai tozarta ni ba. Sannan kuma ya juya ya yi wannan addu'a. To wannan waje kamar yadda muka faɗa dauji ne, ba gidan kowa. To haka nan wannan bata ta Annabi Ibrahim ta zauna, Hajara, ɗan abincin da ya bar musu da ɗan ruwa ta sha ya ƙare, abincin ya ƙare, yaronta kuma ya diga raraka ihu yana kuka. Tana neman ina za ta samu ruwa, sai ta ce to ai na zaune bai ga gari ba, sannan wanda ke zaune bai motsa ba, ai ba lallai ba ne abin da yake nema ya biyo shi har ɗaki. Sai ta tashi ta fara kewaye bayan ɗakin, ta fara duddubawa, ta kai gwauro ta kai mari, tana dubawa, ta duba wannan lungun, ta duba can, sai ta ga wani dutse. Ta dage sanda ta hau kan dutsen. Hikiman ta hau kan dutsen shine ta iya leƙo can nesa ko za ta samu ruwa, ko za ta ga inda ruwa yake. Wajen leƙawa sai ta hangi ai ga wani dutsen kuma can. Sai ta sauka akan wannan dutsen, sai tana sauri sauri, gudu gudu, sauri sauri, gudu gudu, tana jogging ko. Ashe in kina kwance kina ce a za a kawo cefane, ki ce aje nan, ga tumatir da tattasai da shambo da taro, ce aje a wajen, ga kajin an gyaro, ce aje a wajen, ga aje a wajen. To wannan ken samu kenan ko? To Allah ya dada samu alkhairi. Ita dama ita mace haka aka yi ta dama, ina ba ta fahimta, dama an yi ta haka ne ta zauna a ɗaki gaskiya a kawo mata duk abin da ya kamata a kawo mata. Ita ma wancan ai matsala ta shiga, shi yasa ta fara ainihin wannan kai goro ta kai mare. Yanzu mai gidanta ya tafi, dan abincinsa ya ƙare, ruwa ya ƙare, ga yaro na kuka, ga nononta ya fara kafewa. Sai ta hangi wani dutse, ta sauka tana sauri sauri gudu gudu, ta je ta haushi, shi ma ta lalleka ba ta ga ruwa ba. Ta ce kai, yaron ta fa ta bar shi ya ɗan yi nisa. Da ta sauka wajen sai ta koma ta duba yaron, ba ta gan shi, ta dawo ta sake hawa wannan dutsen farkon, ta sake leƙawa, ta sauka ta koma wancan ta hau. Haka ta yi dai sanda ta yi zarya sau bakwai. Tana komawa na ƙarshe sai ta ga inda yaron ke kuka yana shishshura kafa, inda yake shishshura kafan nan sai ta ga ruwa na ɓuɓɓugowa daga wajen.
Allahu akbar.
Dama ba ta ce Annabi ba ya tafi abin shi ba, Allah ba zai tozarta ta ba. Da ta ga ruwa na ɓuɓɓugowa a wajen sai ta fara tare ruwan da hannu, tana ce mai zam zamu zam zamu, wato wannan ruwan taru taru don Allah, karka tafi, karka bace, karka gudu. To shine manzo Allah yake bada labari a cikin Sahih Bukhari, yace rahimallahu Isma'il, Allah ya ji gan mahaifiyar Annabi Isma'il, yace ta yi gaugawan cewa ruwan Zamzam ya taru a waje ɗaya. Da bata ce ya taru a waje ɗaya ba, lakana nahara, da ya zama kogi mai gudana a cikin Makka.
Allahu akbar.
Amma wannan cewa taro taro a waje ɗin nan sai Allah ya mai da shi kawai ya zama bi'ru Zamzam. Shi yasa duk yadda za a yi a kai shi wani waje, a ja shi a kai shi gidan masu mulki. Ina fata mun fahimta. Allah ya samu dace da alkhairi. Da sai taro a wajen. Wannan shine ruwan Zamzam, shine kuma tarihin samuwar ruwan Zamzam. Sannan manzo Allah ce ma'u Zamzam lima shuriba la. Shi ruwan Zamzam yana amfani wajen abin da aka sha shi da niyyarsa. Idan kina fama da ciwon ciki, an je National Hospital, an je waye, an je waye, kina tafiya aike maka ce madalla, Ai an ce mana ma'u Zamzam lima shuriba lah. Da kin kamfata ki addu'a ki ce, ya Allah, zan sha ruwan nan da niyya bala'in ciwon cikin da nake fama Allah ɗauke min. Kina fama da kan jiki, yawan ainihin zazzaɓi da wa, ɗebe shi, je ki wanka da ruwan Zamzam da niyyan Allah ta'ala ya yaye miki duk abin da kike ji na cuta a jikinki. To wancan duwatsu guda biyu da ta yi tazaraya a kansu su ne ainihin Safa da Marwa ɗin, dutsen Safa da Marwa, wanda Allah ce da mu inna Safa.
إن الصفا والمروة من شعائر الله.
Na'am.
فمن حج البيت أو اعتمر فلا جناح عليه أن يطوف بهما.
Na'am.
ومن تطوع خيرا فإن الله شاكر عليم.
Allah ya ce lallai dutsen nan na Safa da dutsen nan na Marwa min sha'airillahi, suna daga cikin alamomin ibadan Allah, alamomin inda ake yi wa Allah bauta.
Na'am.
Ma'ana ba maguzanci ba ne, suna cikin abin da ainihin tuntuni ana yi kuma da musulunci ya zo ya tabbatar da shi. Ɗawafi da ake gewaye ɗakin Ka'aba yana cikin abin da ɗan jahiliya ke yi da musulunci ya zo ya tabbatar da shi.
Na'am.
Saboda haka faman hajjal baita, duk wanda Allah ya bashi iko ya je yin aikin haji, aw i'tamara ko ya je aikin umra, to fala junaha alaihi an yatawafa bihima, to babu laifi yayi dawafi, ma'ana yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa nan. Sai Allah ce to duk wanda yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, Allah ta'ala ya gani kuma yana yabawa, sannan Allah zai bashi lada mai yawa.
Na'am.
Saboda Allah masani ne yadda kika yi ainihin wannan sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Sai zama sanadiyan wannan zarayen da Nana Hajara mahaifiyar Annabi Ismail ta yi, sai aka mai da shi doka ga dukkan wani wanda ya je aikin haji ko ya je aikin umra, to lallai ne ya yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wannan ruwa da take neman ruwa sanadiyansa aka samu Zamzam. Sannan da kin je aikin Makka, kina shiga Makka zaki me? Zaki je kai tsaye ɗakin Allah. Kin fito daga ainihin Madina, in an sauke ku a Madina ne, Madina kika fara zuwa, kina fitowa daga Madina kuka zo ainihin wajen da ake sa ake yin miƙati nan Abiyaru Ali, ko sunan shi na baya bayan nan kenan, na fatan sunan baya bayan nan. Aka yi ɗauki ihrami, aka dinga labbaika Allahumma labbaika, aka ɗebo ku a motoci. Wannan tafiyan wajen kilomita 40, 400 da wani abu. Ana zuwa Makka sai a wuce ɗakin Ka'aba. Za a daina labbaika ne da kin yi ido huɗu da Ka'aba. Ai ga ɗakin Ka'aba nan, to shikenan sai ki daina labbaika Allahumma labbaika. Waɗansu kuma suka ce a sai kin je har dokin ƙofar ɗakin shiga masallaci mai alfarma. Da kin je zaki shiga sai ki bari, sai ki addu'an shiga masallaci, sai a shiga, sai a yi sallah raka'a biyu, gaisuwar masallaci ko, sannan sai a me, sai a yi wannan ɗawafi. Kina gama ɗawafi sai ki je ki sallah a makamu Ibrahim. Daga nan wurin kuma sai ki je ki sha Zamzam. Ina fata fahimta. Allah ya kai mu. To Nana Hajara ruwa ya samu. To tun da ruwa ya samu, saura shinkafa da wake da masara da gero da juice, yawwa, dabino da su inabi. To ina za ta samu wannan? Gaira zizar'in. To wannan ruwa sai ya zama ya yi sanadiyan wasu tsuntsaye waɗanda ba a samun su a yankin da babu ruwa a kusa da wajen. Wasu fatake suna tafiya rannan sai suka ga irin wannan tsuntsun, suka ce kai, abin mamaki, me ya kawo tsuntsu kaza wannan dajin? Kuma a saninmu da dajin nan shekara aru aru ba inda mu sani ba dajin nan, babu ruwa a dajin nan. Tsuntsu kaza kuma ba a samun shi sai a inda akwai ruwa. Suka ce kai, to ko Allah ya yi wani ikon shi ne mu samu ruwa a dajin nan, ai mun amfana kuma zai rage mana wahalhalu da yawa. Saboda haka sai aka Dakata, aka baza jama'a, aka ce to kowa ya a kewaye dajin nan a gani ko Allah ya wani ikonsa ne a dajin nan, ba mu sani ba. Wajen kewayawa, waɗanda aka tura suka yi ta gefen da take, kawai sai suka zo suka samu ga ɗan ruwa, ɗan rijiyar ruwa haka, gashi mai kyau mai daɗi, sannan kuma ga wata mace da ɗan jaririnta. Suka ce ai ga ruwa, Allah ya ikonsa. Suka kawo rida kan ruwan, ta ce ku dakata, ruwa nawa ne. To a wancan lokacin babu ta'addanci a duniya irin wannan ne, tunda ba su taɓa ganin ruwa a wajen ba, yau sun ga ruwa kuma a gabanta, ga ɗan bukkanta, ruwan na ƙofan bukkanta, ta ce ruwanta ne. Suka ce to muna da buƙatar ruwa. Ta ce to ni kuma ina da buƙatar wake da shinkafa da juice da masara da kaza da kaza da. Suka ce wannan an gama, muna zuwa. Suka je suka gayyato jama'an su, ai Allah ko ya iko shi. Ana zuwa aka gani, wai wai wai, sai wannan ya ɗebo kwano ɗaya na dabino sai zuba mata, wannan ya ɗebo inabi ya zuba mata, wannan ya ɗebo shinkafa zuba mata, wannan ya ɗebo wake. Sai gashi an cika mata ɗaki da kayan abinci. Kowa sai ya kamfata, zai yi galan ɗaya na ruwa, wannan zai yi boki, wannan zai yi kaza, wannan zai yi kaza. Sai ya zama yanzu sun samu ainihin ƙarancin wahala so sauƙi. Duk sanda suka fito za a biyo ta wajen, sai aka fara waɗansu suka samu suka yi ta maza, sai baiwar Allah, ko za ki yadda ki ɗan ɗiba mana fegi mu zo mu ɗan gini a kusa da kyan nan? Addu'an Annabi Ibrahim ko
تهوي إليه.
Tahawi ilaihim waj'al af'idatan minan nas tahawi ilaihim. Sai ba damuwa, sai a nan, sai wayancan su zo, sai wayancan su zo. Yanzu Maka ta zama ƙasaitaccen birni. Kun ji daga yadda Maka haka Maka ta fara. To wannan abin ya faru kafin wannan wahabna lahu Ishaqa wa Yaquba. To wancan Isma'il na nan har yayi girma, yayi aure. Tarihi hadisin a cikin Sahih Bukhari ya nuna wata rana Annabi Ibrahim ya kai mai ziyara.
Akwai kiskin shi a waje.
Na'am, a gaba ko?
Eh, iska fi kitabi Isma'il.
Eh, daga wannan sai Musa, sai Ismail. Na'am. To saboda haka a taƙaice dai ku gane, kafin a samu Ishaqan nan yana da wani ɗa a can, sunan shi Ismail. Wannan ɗa ya same shi ne ba da matarsa ta farkon ba, wanda aka yanko tarihi tare, aka sari sandan hijira tare, aka yi gwagwarmaya tare, aka ciga, aka jijiki tare, ko ba gaba ne ba? To yanzu ita ma Allah ta'ala ya mata baiwa, ya samu Ishaqa, ya sake samun Yaƙub, duka yana nan da rai. Ya ga ɗansa Ismaila, ya ga ɗansa Ishaqa, ya ga jikansa Yaƙub. To dukkansu kuma Allah ta'ala ya ce mun sanya musu lisana sidiqin aliyya.
Na'am.
To wannan shine abin da ya shafi Annabi Ibrahim a daidai wannan gaba. Abu na gaba sai Allah ce wazkur fil kitabi.
واذكر في الكتاب موسى.
Na'am.
إنه كان مخلصا وكان رسولا نبيا.
To kafin wannan dan abin da ya rage in faɗa a wancan, shi Ibrahim muka ce yana da Ismail, wancan yana can gefe. To wannan Ishaqan sai muka ce Allah ta'ala sake ce me wa Yaqub, ya bashi da'i Yaquba. To wannan Yaquban shine ya haifi aya har 12. To cikin 'ya'yansa 12 nan akwai Yusuf. To wannan shi Yusuf din shine aka tambayi manzon Allah alaihi salatu wassalam cewa wane ne khairun nasi a cikin mutane, wani mutum ne ya fi falala, ya fi alkhairi ta fuskan wane ɗan wane ne, ta fuskan dangi na zumunta, in har za a ce iyayen wane wane da wane da wane ne, wane ne alkarim ibn alkarim? Sai manzon Allah ya ce ai wannan cikin ruwan sanyi wanda ya samu wannan tagomashin shine Yusufu, saboda annabi ne dan annabi, jikan annabi, tattaɓa kunnen annabi. Wane mutum? Shi annabi ne, baban shi annabi ne, kakan shi annabi ne, kakan baban shi ma annabi ne. Mun gane kyau ko? Wato Yusufu dan Annabi Yaqub, Ɗan Annabi Ishaq, ɗan Khalilur Rahman Annabi Ibrahim. Yusufun shi ma ya sha gwagwarmaya da ‘yan uwansa 11. To wannan dai shine abin da ya shafi Yaqubu da babansa Ishaqa, wanda Annabi Ibrahim ya gansu da idanunsa kafin Allah ya ɗauki rayuwar shi. Ku dubi tsawon shekaru da Annabi Ibrahim ya ɗauka kafin ma ya samu Ishaqan, amma haka Allah ya bar shi da rai har Ishaqan ya girma ya aure, shi ma ya haifi Yaqub, har Yaquban shi ma ya zama annabi, don Allah cewa kullun ja'alna nabiyya. To kissa ta gaba, mun karanta kissan Zakariya, mun karanta na Maryam, mun karanta na Annabi Ibrahim. To yanzu sai Allah ta'ala ce wazkur fil kitabi Musa. Allah na magana da annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, yace ka ambatawa al'ummanka labari, kissa, tarihi na Annabi Musa, gwagwarmaya da Annabi Musa yayi da la'anannen sarki Fir'auna, da yadda abin ta kaya, da yadda ainihin ya tsaya tsaye daka wajen dole sai an karantar da jama'a tauhidi, da yadda Fir'auna ya kalubalance shi, da yadda kuma ƙarshen al'amari ya kasance. Innahu kana mukhlasan. Allah ya ce lallai Annabi Musa ya kasance mukhlasan. Suka ce mukhlasan a wanda a wata kira'an kuma innahu kana mukhlisan. To mukhlasan zaɓaɓɓe, lallai Annabi Musa ya kasance zaɓaɓɓe ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, wa kana rasulan nabiyya, kuma ya kasance manzo ne na Allah kuma annabi ne na Allah. An ce annabi ne kuma an ce manzo ne, ma'ana shi kadai annabi ne, shi kadai manzo ne. Can Annabi Ibrahim aka ce siddiqi ne kuma annabi ne, mun gane da kyau ko? To nan kuma aka ce manzo ne kuma annabi. To menene bambanci tsakanin annabi da manzo? Malamai sun yi ta ƙoƙarin yin bayanin bambanci da ke tsakanin annabi da manzo, amma abin da ya fi zama sahihiyar magana, sahihin bayani, wallahu alam, shine shi manzo Allah yana tashin sa ne ya bashi littafi sabo da ba taɓa ba wani annabi bayan gabaninsa ba. Can a baya cikin tarihi ba taɓa ba wani manzo wannan littafin ba, to sai Allah ya tada shi sai ya bashi sabon littafi, to ya zama manzo kenan, ya je yi kira da wannan. To duk wani annabi da ya zo aka ce ɗauki littafin wane ya jaddada kira, to ya zama annabi ba manzo ba. Shi yasa shi Annabi Musa manzo ne sannan kuma annabi ne, saboda dukkan wani manzo ai dama annabi ne. Ina fata fahimta. Sai dai suka ce ba dukkan annabi bane yake manzo, saboda ba dukkan annabi bane aka ba shi sabon littafi. Amma Annabi Musa an ba shi sabon littafi, amma annabawa da yawa sun yi aiki da littafin Annabi Musa. Shi yasa littafin shine mai Attaura, kuma Attauran nan Allah ce ya hukumu biha annabiyuna, annabawa da yawa sun yi aiki da littafin Annabi Musa. Saboda haka shi Annabi Musa shine manzo ɗin. Allah ya ce Annabi Musa ya kasance zaɓaɓɓe a wajen Allah, sannan kuma manzo ne, sannan kuma annabi ne. Na'am, Allah ya ce wana da nawa
وناديناه من جانب الطور الأيمن وقربناه نجيا.
Na'am, Annabi Musa tarihin shi ma yana da yawa a warwatsi a cikin Alƙur'ani da dama, Suratul Qasasi da sauransu dai. Allah ta'ala ya ambaci tarihin Annabi Musa da yawa da yawa da yawa, saboda ainihin fafatawa da ya wannan la'anannen sarki Fir'auna. Allah ce wa nadainahu min janibi turi, sai Allah ya yanko mana daidai wannan gaba. Amma idan kika je wani cikin Suratul Qasasi za a faɗa miki tun daga lokacin da aka yi wa babarsa, Allah ya mata ilhama cewa ga yadda zaki, ga yadda zaki kai, tun daga lokacin da Fir'auna ke yanyanka mutane, yake yanyanka duk ƴaƴa maza da aka haifa a ainihin Egypt, a Misra. Saboda haka shi Annabi Musa shi kuma an haife shi ne a Misra ko? Na'am, Allah ta'ala sai ce wa nadaina, sai aka yanko daidai wannan gaba, duk sauran an bar shi kwa ji shi a wani wajen.
Ma'ana tun daga haihuwansa da jefa saka shi a cikin akwati, aka saka shi akan ruwa, ruwan nan ya biyo ta abin nan, yan fada, ma'aikatan gidan fada suka je suka tsunto shi, suka ɗauko, suka kawo gida. Allah ce la yakuna lahum aduwan wa hazana. Sun ɗauko shi, ba san zai zame musu abokin adawa ba, ba san zai zama bakin ciki ba. Ya zo ya zauna dai, sarki ya ce zai yanka, zai kashe. Matar sarki ta mishi lallabe shi, ta lallabe shi, aka bar shi ya abin nan. Haka dai, haka dai har ya rayu, ya samu royal protection. Ya zauna a gidan sarki, aka ba shi treatment na ainihin 'ya'yan sarakuna. Dama shi sarkin bai taɓa haihuwa ba, matarsa ba a excellency ko wace ce ko gimbiya ba taɓa haihuwa ba. Da haka Annabi Musa ya kai inda ya kai, aka zo aka samu matsala da mutanen fada da suke zaluntar mutane. Ya taba zuwa ce ya ga wani bawan Allah, ya gayyace Musa, wannan yana so ya zalunce ni. Ma'ana dai ya taba yin wani abu mai, wato ya yi kisa ba da niyya ba, saboda wani ya nemi ya mishi tsaurin ido, ya make shi, yana kai mishi kutufo, ya faɗi ya mutu.
Na'am.
Da gari ya waye, shi wancan ɗin ne da Annabi Musa ya taimaka masa, sai gashi sun sake haɗuwa a wurin da aka tare hijiya. Yace akai kai wani irin kidahumi ne. Sai ya ɗauka shi ma Musa zai mare shi ne. Sai ce, a Musa, ni ma za ka kashe ni kamar da abin nan. A ƙarshe dai, a ƙarshe aka je aka sanar da fada cewa lallai jami'in gidan gwamnati da ya mutu jiyan nan fa ashe Musa ne ya kashe shi. Nan da nan aka yanke hukunci cewa a zo da Musa ko a raye ko a mace. Aka samu wani saƙole ya matso, ya zo ya labarta mishi, ya gaya mishi innal mala ya tamiruna bika, ko lallai a fada an yanke hukunci za a kashe ka, saboda ka yi marmaza ka bar garin nan. Da wannan dalili Annabi Musa shi ma ya yi hijira, ya bar ƙarya, ya bar Masara, ya kama hanya, bai bayyana ko ina ba sai da ya ga kanshi a birnin Madayana. Shi ina yake tafiya ma bai sani ba. A nan ne ya haɗu da wani dattijo, mahaifin waɗansu 'yan mata guda biyu waɗanda ya taimaka musu, ya shayar musu da ainihin dabbobinsu. Ƙarshen ta dai dattijon nan ya ce, zo ka zauna a gidana, sannan ina so in ɗauke ka aikin kiwo, za ka yi min kiwon dabbobi na shekara 8. Idan ka gama zan baka 'yata guda ɗaya, wato aure. Ma'ana za a ba shi aure, amma sadakin da shine me ya yi kiwo na shekara 8, ya yi aiki shekara 8 yana aiki. Sai ce amma an ka cika 10 wannan kai ka ga dama, amma ni dai 8 na ce. To shine da aka tambayi Abdullahi dan Abbas, to Annabi Musa shekara nawa, 8 ko 10? Sai ce a su annabawa ba sa naƙasu, suna cikawa ne. Saboda haka lallai Annabi Musa cikawa yayi, shekara 10 yayi. To wannan lokaci bayan ya gama wannan shekaransa 10, kar ku manta tun da aka haife shi yake masa da bai taɓa fita ba, sai ranar da ya fita gudun hijira, kuma ya fita ne bai ma san inda za shi ba. Saboda haka ya zai iya koma garin? Akwai wahala ko? To yanzu ya gama shekara, ya sannan ya zauna shekara 10 har yanzu bai taɓa tafiya wajen ba. Sannan yanzu an gama, ya ce to zai koma garinsu kuma. Ya yanki hanya, dare ya masa hanya. To da dare ya yi, aka kuma yi ruwa, ga sanyi, ga shi da ‘yar matarsa budur amarya, ga sanyi, ga bai san hanyar ba sosai, ga duhu. Sai suka samu wani waje suka dan zauna. Yana zaune yana tunanin ya zai yi ne, can sai hangi wani haske haske wuta wuta. Anasa min janibi turi nara, sai ya hangi wata wuta haka tana dan ci tana kamawa a kusa da dutsen nan na Turi Sina, Mount Sinai ko? Sai ce to ke dan zauna nan, bari ni in je wajen wancan wutan. In dai kaga wuta dole zai iya zama akwai mutum a wajen. To idan na je wajen, ko dai in samu wani mutum da zai bani labarin hanyar nan, saboda hanyar nan gaskiya shiga man ido, ko kuma in samo mana ɗan garwashin wuta da za mu zo mu ɗan hura wuta a nan, mu ma mu ɗan ga haske a gefen da muke, sannan ki ɗan jiɗimi. Na fatan fahimta. To da ya je ya kusa da inda wutan yake, Allah ta'ala sai ce wa nadainahu min janibi turil aymani. To gefen dutsen ta dama dama da shi yana kan tafiya, kaman gashi ga dutsen inda yake hango wutan, sai ji ana kiran shi ta gefen dama. Sai muka kira shi a nan wurin kawai. Allah ce wa nadainahu min janibi turil aymani wa qarrabnahu najiya. Muka kusato da shi kusa da mu, sannan kuma muka gana da shi. To amma a nan Allah ya dunkule maganan da ya faɗa haka. Amma laramma ko za ka ba mu koda aya ɗaya inda Allah ta'ala ya warware? Akwai suratu Taha, akwai su a can, akwai su a can, akwai su a can ko da Allah ta'ala ya ce Ya gani sai ce sai muka kira shi an ya Musa.
وهل أتاك حديث موسى؟
Na'am.
إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى.
Mun ji wannan bayanin.
فلما أتاها نودي يا موسى.
To an kira shi.
فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى.
Inni Wata ayan kuma ya ce inni ana Allah, inni ana Allah.
وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى.
Na'am.
إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري.
Annabi Musa na jin kira, kai ya Musa, da daddare tsakiyar dare a wajen gindin dutse ki ji an kwakara miki kira, ba sai ki ruɗe ba, ki falle da gudu ko? Don kin falle da gudu ma ina zaki? A dokan daji a duhu. Sai ji aka kira shi, sai ya samu natsuwa, sai tsaya cak. Yana tsaya, namijin duniya ne. Mari ɗaya fa ma wani ya faɗi ya mutu. Mari ɗaya kafa yana kifa mishi mari ya faɗi ya mutu ne. Saboda haka yana jin kira sai ya tsaya. Sai Allah ta'ala ce inni Ana rabbuk, lallai ni mai kiran kan nan ni ne ubangijinka.
أنا ربك.
Tirkash fa khla'na alaik, takalmin da ke kafan kan nan kwabe su. Innaka bil wadi al muqaddas tuwa, wannan wuri da ka zo kana wani wadi ne, wani kwari ne, wani wuri ne mai tsarkin gaske. Sai aka ce wurin da ke da tsarki ba tsayawa da takalmi ne? Za ce a'a, takalmin nashi ne akwai najasa, shi bai sani ba.
نعم.
Kamar yadda manzon Allah wata rana ya zo sallah sai ya kabbara sallan shi da takalminsa a kafa. Ba ana sallah da takalmi ba?
نعم.
Sai sahabbai ma sai su ma suka kabbara sallolinsu da takalmansu a kafa.
نعم.
Ana cikin sallah sai manzon Allah ya kwabe takalmin shi kuma sai ya tura su gefe. Duka a cikin sallan ba. Sai su ma sahabbai kowa ya kwabe nashi tura shi gefe. Kin ji masu koyi da Annabi Muhammad
صلى الله عليه وسلم.
Da aka idar da sallah sai manzo Allah ce ya naga kun kwabe takalman ku bayan muna cikin sallah? Suka ce ya Rasulullahi, mun ga ka shiga sallah ne da takalmi, sai mu muka shiga sallah da takalman mu a kafa.
نعم.
To ana cikin sallah kuma sai muka ka kwabe naka, sai mu ma muka kwabe namu.
Yawa.
Sai shi to bari ku je. Lokacin da aka yi muke cikin sallar ne sai mala'ika Jibrilu ya zo ya tsegunta mai ce ya Rasulullahi, kasan takalminka akwai najasa. Kun gane da kyau? Saboda haka sai na kwabe nawa. To ku ai ba a muku wahayi ko? To saboda haka daga yau ba sa takalmi a yi sallan ne laifi ba. To amma duk wanda ke so ya yi sallah da takalmi, idan ya zo kafin ya fara sallah, tunda shi ba annabi bane, ba za mu shi wahayi ba, ya duba kasan takalmin. Idan akwai najasa ya goge kasan takalmin a ƙasa. Saboda manzo Allah ya gaya mana cewa ƙasa an ba mu shi ya zama abin yin tsarki. Sai ka goge takalmin ƙasa, ka goge, ka goge, ka yi sallar ka, sallar ka ta yi kuma ta tafi. To amma waɗanda ba su san wannan ba, da ka zo ka fara sallah da takalmi sai a ce ka yi ba daidai ba. Yau to ko daidai sallan jana'iza an kai da takalmi, waɗansu na ganin wai baka yi abin nan ba. Sallan jana'iza kuma wata sallah ce wanda babu ruku'u babu sujada, addu'a ce, kuma addu'a za ka iya yi kana da abin nan naka. Na'am, lokaci ko wa nadainahu ko sai muka kira shi, sai ya Musa ko aka kira shi. Allah ya ce ni ne ubangijinka, saurare ni, shirya takalmanka, kana wani wadi mai tsarki mai daraja. Sannan sai Allah ta'ala sai ce mihi wa anakhtartuka, to na zaɓe ka. Dama ya ce innahu kana mukhlasan, lallai na zaɓe ka daga cikin mutanen zamaninka. Saboda haka yanzu saurari abin da zan gaya maka, wahayin da zan maka, bayanan da zan maka, ka saurara. Na fata fahimta. Daga nan dai Allah ya ce to bayan ya ce ni ne ubangijinka, sai ce innani ana Allah, lallai ni ne fa Allah. Allah ta'ala sai ce ka bauta mini, kar ka bauta wa kowa in ba ni ba. To kaga Fir'auna bai sai sashi bauta mishi ba kenan. Daga nan sai Allah ta'ala ce me a hannunka nan?
Wa ma tilka bi yaminika ya Musa? Me a hannunka? Sai ce sanda ta ce. Me kake da ita? Yace ina dogarawa muna tafiya, sannan kuma ina amfani da sandan in kakkaɓo ganye daga sama dabbobi nasu ce, don an ce ya samo nashi ma dabbobin. Ina kakkaɓo ganye dabbobi nasu ci, sannan waliya fiha ma'arib ukhra, ina da ma'arib, wato ina da wasu amfani da sandan nan ke mun. Waɗansu malamai suka yi ta ba da maganganu da yawa da yawa da yawa, wallahu a'lam bi sihhati wayannan maganganun. Ciki ma suka ce idan yana cikin tafiya in naman daji ya tankaro shi ko ya tankaro ainihin dabbobinsa, sandan kawai ke cuna ma ainihin naman dajin, kaman kura ta taso ko damisa ko zaki, da ya cuna mata sandan haka sai ta yi kwanare, wallahu a'lam. Sai Allah ta'ala ce to saki sandan ka ga abin da zai faru. Ya jefar da sandan, sai ga sanda ta rikide ta zama katuwar maciji, kumurci babba. Kuma bisa ainihin al'ada ya kamata duk wanda ya cika ƙiba ba zai yi gudu ba, ba zai yi sauri ba. To wannan maciji ga ta katuwar macijiya, sannan kuma ga ta da saurin tsiya. Ya firgita ga sai Allah ta'ala ce ai na gaya maka na zaɓe ka, inni la yakhafu ladayya al-mursalun, manzanni na zaɓaɓɓu na ba sa firgita ba sa tsorata, kar ka damu, na baka ne. Akwai abin da ana so a baka training ne. Yace damƙe kama sandanka, tunda Allah ya ce kama zai ji tsoro, kuma Allah ya ce manzanni na ba sa tsorata ba sa firgita, kawai sai kama sandan shi, yana kama sai sanda sai ainihin maciji ya koma wa sanda. Za ka ce to kaga wannan, ya ce to saka hannunka a ƙarƙashin hamatar riganka ko a cikin jaibinka. Ya saka, ce fitar, yana fitarwa sai ga hannun shi ya rikide ya koma fara tas kaman farin takarda. Sai Allah ce fadanika burhanani, waɗannan su ne hujjoji guda biyu da na baka, ila fir'auna, yanzu na naɗa ka jakada, na naɗa ka annabi, zuwa wajen ina, zuwa dai Misiran da zaka tafi nan, kuma wajen fir'aunan nan dai wanda kai gudun kare kake ka. Ina fata fahimta. Shine ainihin muka kira shi, muka kusato da shi, najiya muka yi gani da shi. Wa wahabna lahu
ووهبنا لهم من رحمتنا أخاه هارون نبيا.
Allah ta'ala ya ce wa wahabna lahu min rahmatina, shi ma annabi mun masa baiwa daga cikin rahamar mu, daga cikin ainihin taskan mu ta rahama. Wata irin rahama ne, wata baiwa aka masa shi nashi? Annabi Ibrahim an ce an bashi, an mishi baiwa mai ɗa Ishaqa, aka ƙara mishi da jika Yaqub, dukkan su Allah ya mai da su annabawa. Wannan baiwa ne, wannan falala ce. To shi kuma Annabi Musa tunda ba da aka bashi ba da za su je su yi wa'azi tare, Allah ta'ala sai ce sai muka mishi baiwa cikin daga rahaman mu ta yadda muka hada shi da dan uwansa Haruna, shi ma muka nada shi annabi. Wato Haruna sai zama annabi ne, Musa manzo ne. To wannan samun annabtan Haruna a nan haka Allah ya faɗa, amma a can cikin suratu Taha an yi bayani ko tun daga inda ya ce rabbi shrah li sadri.
قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي.
ويسر لي Wane sunan shi? Annabi Musa shine ya ya ce rabbi shrah li sadri, lokacin da Allah ya tabbatar mi to yanzu na nada ka annabi, na aike ka zuwa wajen lalataccen sarkin nan Fir'auna, je ka mishi wa'azi ya je na bautan gunki, shi kanshi ya bautawa Allah, ba ma mutane da yake ce musu ana rabbukum al'ala ba, ya zo ya bautawa Allah kawai shine zaman shi lafiya. Daga nan Annabi Musa ya san ya aiki ya gan shi, saboda ya san wane ne Fir'auna, ya san shi sosai. To kuma gashi Allah ya ce ya nada shi, sai ce to ya Allah, wancan ya mishi tsauri ya gaura mishi mari, to yanzu kuma zai je a matsayin annabi, ya kamata ya zama mai taushin rai, mai haƙuri sosai sosai. Don ba ka da haƙuri ba za ka iya wazi ba, ko ba ka ba ne ba? Don haka sai ce ya Ubangiji to sanya rabbi shrah li sadri, warware mun zuciya, wato zuciyata faɗaɗa mun zuciyata, wanke mun zuciyata, faɗaɗa mun zuciyata, idan me ka faɗaɗa mun zuciyata ya zama tana accommodating, tana karɓan dukkan waɗansu damuwoyi da matsaloli na jama'a, ya zama zan iya daurewa, in zan mai dauriya, in zan mai haƙuri, in zan mai juriya, in zan mai ɗaukar dukkan wani abu na ainihin. Wa yassir li amri, kuma ka sauƙaƙe min al'amari na, wannan aiki da ka bani Allah ka sashi ya zama mai sauƙi a gare ni. Wa yassir amri wa halal uqdatan min lisani, ya Allah kuma ka warware min wani kulli a harshe na, ma'ana ka bani dama in iya bayani. Amma har haka.
Yafqahu qawli, don su iya fahimtar bayanin da zan yi musu. Ka warware min ainihin harshe na, ka bani ainihin sauƙin harshe, ka warware min kullin harshe na, in iya yin bayani da za su fahimce ni, su fahimci saƙon da ka bani, su fahimci magana ta. Sannan sai ce me? Ya fi ƙoƙari, waj'al li waziran min ahli, ba ni abokin aiki daga ƴan uwana. Wane ne nake son ka bashi? Haruna ahi, dan uwana Haruna. Allah, ina roƙonka ka sanya shi ma ya zama annabi, mu je mai aikin nan tare. A wata aya ya ce wa akhi Harun huwa afsahu minni lisana, ko sai ce dan uwana Haruna ya fi ni fasahan zance, shi ma na dashi annabi, mu tafi tare saboda kar su karyata ni. Sannan ya ce me? Ka haɗa zuciyana da nashi, ka sa mu fahimci juna, mu iya ba da saƙonka, kai nusabbi haka kathira wa nadhkuraka kathira wa innaka kunta bina basira. Ƙarshe sai Allah ce me? Qad utita su'ulaka ya Musa, duk abin da ka roƙa an baka. To sai ya zama Annabi Musa ya samu abokin tafiya, abokin gwagwarmaya, Annabi Harun, amma da addu'an da Annabi Musa yi. Shine malamai suke cewa babu wani wanda ya taba addu'a mafi tsada Allah ya biya mishi bukatan shi, bukatan nan mafi tsada, kamar Annabi Harun, kamar Annabi Musa da ya addu'an a naɗa wani annabi, kuma Allah ya naɗa shi. Na fata mu yayi addu'an Allah na dawa ne annabi, Allah ya ce na karɓa addu'an ka kuma na naɗa shi, ku je ku yi wa'azi. Sai to ya Allah, in muka je Fir'aunan nan lalatacce ne. Sai Allah ta'ala ce faqula lahu qawlan layyinan, in kun je ku mai magana mai sauƙi, mai taushi, la'allahu yatadhakkara aw yakhsha, watakila ya wa'aztu, watakila ya gane, ko kuma ya ji tsoron Allah ya daina abin da yake ba daidai ba. To wannan dai shine ɓangaren annabi, wato tarihi ko kissa ta Annabi Musa da Allah ya cewa Annabi Muhammad ya ambata nashi tarihin a wannan ɓangare. Kamar yadda muka faɗa, tarihin Annabi Musa na da yawa, ina can cikin Alƙur'ani a wurare da dama, kuma ba mamaki ana kan tafiya ma za mu sake zuwa kan waɗansu ayoyi da suke magana akan Annabi Musa insha Allah ta'ala. To abin da duka ya kamata mu ɗauka, har yanzu akwai wani annabi daga shi kuma za su sake kawo mana Ismail. To duka waɗannan mu gane bayin Allah ne, in dai akan Allah ne to fa sai dai a mutu. To abin da ake so a gaya mana, mu kwaikwayi waɗannan bayin Allah. Idan muka kwaikwaye su ba za mu taɓe ba. Allah muke roƙo ya ba mu ikon kwaikwayon annabawansa, ya sa rayuwarmu mu ƙoƙarin kamantawa da yadda suka gudanar da rayuwarsu a sararin duniya, ya sa aljanna ta zanto mu kuma mu gaba ɗaya, ya sa mu wanye da duniya lafiya. Za mu taka birki a nan insha Allah ta'ala. Abin da muka karanta ya zanto daidai, Allah ya ba mu lada. Wannan muka kuskure ko tuntuban harshe ba nufin mu ne, Allah ta'ala ya gafarta mana. Na'am.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Muna da tambayoyi guda biyu.
Na'am.
Tambaya ta ce, assalamu alaikum, Allah ƙara Allah ya saka ma malam da alkhairi.
Saka mana baki.
Malam, don Allah ya halasta mace ta sanya zani wanda yake da hoton tsuntsu ko kuma wani ɗan siyasa ko wani dabba ko ‘yar bebi da sauransu?
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Wato sanya zani ko gyale wanda ke da hoton wani abu mai rai kuma mai motsawa daga nan wurin zuwa can. Kun gane ko? Hoton wani abin da asalin shi abu ne mai rai kuma mai motsawa daga nan zuwa can, mutum ne ko tsuntsu ko alfadari ko kaza ko kaza ko kaza. Gaskiya ba daidai ba ne a riƙa sa irin wannan tufafin, musamman in za a yi ibada. Ina fatan fahimta, musamman idan za a yi ibada. Labule na Aisha ta sa ta yi da wani zani na labule, to yana da hoto a jikinsa. Manzon Allah ya ce ta cire wannan labulen mai wannan hoton saboda yana gitta mishi a cikin sallarsa. Sannan an taɓa yin filo da waɗansu zani wanda shi ma yana da hotuna na dabba mai wanda asalin shi abu ne mai rai, wanda Allah ya ce shi ma a cire. A Amma ya ce ba laifi idan za a yanka kan, ma'ana ya zama inda aka jojjona babu cikakken tsuntsun ko dabban ko mutum. In za a yanyanke zanin, a yanke kan nan, a jona da can, a yi waye, a yi waye, ba ta zai nuna mutum ne kai tsaye ba, sukutun gashi gaba ɗaya. Suka ce to wannan an karya wannan alƙadarin. Amma idan za a nuna ga mutum sukutun da kanshi har zuwa abin nan nashi, har ma za a ce a ai honorable wane ne. Na fatan fahimta. Wani na cikin cin zali da 'yan siyasa suke mana, yanzu suka taso sai su kai a tamfa a yi da hotunansu, su kuma su zo su rabawa matanmu musulmai. To irin wannan sai ki mai da shi zanin shiga kicin. In aka gama, karki ibada da shi, kuma karki ajiye a inda in kika gama a naɗe shi, a folding nashi, aje a rataye a wani waje, ta inda ba zai zama gashi an rataya a ɗaki ga hoton kai tsaye ya fito. Saboda manzon Allah ya ce mala'iku rahama ba sa shiga ɗaki ko gidan da akwai hoto. Saboda haka yi kira da hoto ma sai dai ki cire ki saka a cikin envelope, ki sa a ƙasan kwalla ko ƙasan akwati. Saboda haka dai zanin da ke da hoton mutum ko hoton wata dabba, tsakani da Allah ba a amfani da shi wajen ibada, insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam.
Na'am. Tambaya na biyu shine, akwai matan da suka je suka sayi form na shiga itikafi, akwai wanda kuma suke so su saya. So ya ake itikafin? Ya za su yi su shiga itikafin? Yaushe za su shiga itikafin? Kuma dole sai sun yi dukan? Shine suke so malam ya ɗan ƙara musu bayani.
وطهر بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. Abu na farko dai, itikafi a masallaci ake yi. Kenan ba a yi a kasuwa, ba a yi a fadan sarki, ba a yi a gidan gwamnati. Sai dai gidan gwamnatin akwai masallaci, to sai mutum ya bar cikin gidan gwamnatin sai ya dawo masallacin da ke gidan gwamnati. Ina ba za fahimta. Kenan itikafi ana yi a masallaci ne. To menene yi din, me ake yin? To tarewa ne ake yi a masallaci, a shagaltu da lahira, a fita harkan duniya. A shagaltu da lahira, a fita harkan duniya. Kenan duk wacce za ta tare a masallaci don yin itikafi, to ta yarda wayan hannu za ta bar shi a gida, sai ta rubuta text message ta turawa abokanta cewa za ku ɗan ji ni shiru na wani ɗan lokaci, wayan kaman akwai 'yar matsala a wayan. Don kakki ce za ki je itikafi ya zama kin akwai riya a cikin al'amari. Ina fatan fahimta. Kuma karki ce zan ɗan yi balaguro ko zan ɗan je wani wajen da ban yi amfani da waya ba, duka za a iya ganewa. Kawai ko dai su ji ki shiru, ko ki tura ainihin sako cewa wayan nan akwai 'yar matsala haka, saboda haka dai za a ji ni shiru. Ko kawai ma kawai ki manta da kowa, ki kashe wayan kawai ki saka a ƙasan akwati, ki zo itikafi. Idan za ki zo itikafi da waya kina ta latsa-latsa, kina ta danne-danne, to ya zama ba itikafi ba, ya zama kin koma, ya zama wasa, kina ishtigali ba itikafi ba. Saboda haka ana tarewa a masallaci da shagaltuwa da ibada don neman lahira da ƙoƙarin ƙauracewa duniya, shi ake kira itikafi. Saboda haka idan mutum zai tare a masallaci, sai karatun Qur'ani, sai sallah, sai zikiri, sai salatin manzon Allah, sai istighfari. Ina fatan fahimta. Hira ma babu. Ina fatan fahimta. Da Karima da Maryam da Aisha da Khadija duka suna cikin itikafi, ba za mu kuma zauna a shantake a ta hira. Amma ba laifi don kun haɗa buɗe bakin ku, in kun zo buɗe baki a zo a zauna a samu albarkar juna. An aka gama buɗe baki aka ɗan hira, aka yi sallar isha'i, tarawihi, to kowa ta koma tantinta, ta koma wajen ta kawai ta tunkari Allah. Amma kuma da wajen hira, a fara hiran mazajen ku, kuma ba hira bace ta wace ce mijinta yafi. Ina fata an fahimta. Ko ku fara hiran mazajen ku, ku fara hiran malaman ku, ku fara hiran ƙawaye, a fara hiran kishiyoyi, a fara hiran siyasa, a fara hiran waye waye, ya zama shirme kuma ya zama shiririta. Saboda haka yi itikafi tarewa ne a masallaci da shagaltuwa da ibada da ƙoƙarin ƙauracewa abin da ya shafi duniya zalla. Na fatan fahimta. Saboda haka ana karatun Qur'ani ne, ana zikiri, ana salatin annabi, ana la haula wala quwwata, ana istighfari, su ne kawai za a shagaltu da su insha Allah ta'ala. Malamai suka ce ko littattafan koyon addini ma ba za a zo a karanta a wajen.
Ba za ki ɗauko littafin fiqhu a lokacin za ki karanta, ko littafin tauhidi a lokacin za a karanta, ko littafin tafsiri. Ina ba don mai fahimta. Suka ce a'a, wasu malaman suka ce a'a, tunda waɗannan duka za su ƙara wa mutum sanin Allah ne, to a iya nazarin su, ko in an zo ana tafsiri a masallacin kya iya ɗaukar littafi ki buɗe, tunda ai Qur'anin ne shi ma. Ina fatan fahimta. Wallahu a'lam. To wannan dai ina tsammanin shine itikafi. Kuma idan mutum ya shiga, to a nan zai zauna, ba zai koma gida ba sai lokacin da ya sa ma kanshi yayi. To wai shin za ka yi duka gaba ɗaya? Me duka gaba ɗayan? Ana nufin kwana 10 gaba ɗaya? Eh, za a iya yin kwana 10 duka. Manzon Allah na yin kwana 10 duka. Ina fata fahimta. To za a iya yin kwana ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu? Eh, shi ma za a iya yi. Saboda ke ce don wanda zai shiga itikafi shine alƙalin kanshi, na kwana ɗaya zai yi, ko na kwana biyu zai yi, ko na kwana uku, ko na ainihin in ya shiga sai ƙarshen Ramadan, ta yi goman ƙarshen nan ne gaba ɗaya, to sai in ya shiga sai abin nan. Suka ce ana shigowa ne da asubahi. Malamai sun tattauna wajen yaushe ake shiga itikafi, yaushe ake fita. Abin da ya fi inganci shine a sallan asubahi za a shigo. Mun gane da kyau ko? Idan aka zo aka yi sallan asubahi, to sai mutum ya yi zaune garinka, sai ya samu waje ya baje, sai ya zauna a wajen. To yaushe ake fita? Shine suka ce bayan an yi sallar isha'i da rana ta faɗi, an yi magariba, za a zauna a masallacin ne don a yi sallar isha. Saboda haka sai mutum ya koma gida. Ashe masu zaunawa har gari ya waye, daga nan wurin wai za su wuce masallaci, ittisali ya zama taimama ko ittisali ya bin salati, wannan ba shi ba ne ainihin abin da ya fi inganci. Da daddare gari na wayewa, musamman aka ce an ga jinjirin wata, to shikenan kuma sai mutum ya koma gida a ci gaba da hidiman sallah. Gari ya waye, daga gidan ki sai kama hanyar masallacin idi, ba daga masallaci a je masallacin idi ba, a daga masallaci a koma gida tukun. Ana shiga ne da asuba, a fita da daddare, wato bayan sallar magariba, su ko ce bayan sallar isha, tunda za a yi sallar isha a masallaci insha Allah ta'ala. Wallahu ta'ala alam.
Ranar nawa ga wata ake fara?
A ai kamar yadda na faɗa, mutum shine alƙalin kanshi. Tun a 1 ga watan Ramadan ma mutum zai shiga itikafi. Amma idan mutum na son yayi goman ƙarshe ne, to ai daren 21 shine ainihin wato dararen nan za su fara. Daren 21 kuma shine ran da aka ce yau azumi na 20 cif cif, kaman gobe idan aka kai azumi dare yayi, to daren 21 kenan. Kaman yau in aka sha ruwa, daren 20 kenan muke. Ina ba ta fahimta. To mutum sai ya je ya raya waɗannan dararen daga daren 21 sai ya fita. Idan an ga jinjirin wata, to kaga ya zama sai ya fita ya koma abin shi gida a nan daren 30 ga wata in azumi 29 kawai aka yi. Idan kuma ba ga jinjirin wata ba, aka zarce da azumi, aka yi azumi 30 dinde. Saboda haka da an sha ruwa an yi sallar isha, sai mutum ya kama hanya zuwa gida, a je kuma shi gaba da shagalin sallah insha Allah ta'ala.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ba mu ikon yi gaba ki ɗaya. An ce za a raba kayan marayu ranar 23 ga watan Ramadan.
Ranar nawa?
23.
Da Uku.
Uku. Uku. Eh, insha Allah.
Da kai mu lafiya anan ko?
A nan, eh, insha Allah. To wayanda ba su motsa ba sai su motsa, wanda suka yi kuma
Jiya mun yi magana da su ba su na gaya musu kama da makarantun mata 21.
Wanda ba su motsa ba su motsa, wanda suka motsa Allah ya saka da alkhairi. In akwai ƙari ma ba a ƙi ba, eh, insha Allah. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Na'am.
Su waɗannan ka gaya musu ko ba da ba sai an gaya musu?
A na gaya wa shugabanni.
Okay, to shi. To taruwa mu nan kowa na da buƙatar sana alkhairi a wajen Allah, Allah ya biya mana. Amma sauran jama'a, abin da muke gudu ko muke tsoro Allah ya magance mana. Marasa lafiyar mu na musulmai Allah ta'ala ya bada lafiya. Masu halin lafiya Allah ya ƙara mana lafiya baki ɗaya. Allah ya sa mu amfani lafiyar mu, lafiyar mu ta amfane mu. Dukkan dangin alheri Allah ya buɗa shi dan shi ga hannayen mu. Dukkan matsala da damuwa Allah ya ɗauke mana, mana maganin sa. Waɗannan ƴaƴa namu ƙanana Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka, Allah ya musu albarka. Allah ya raya mana su rayuwa mai tsafta. Allah ya sa su zama abin alfahari ga musulunci da musulmai ga al'umma baki ɗaya. Ya Allah, muna roƙonka masu neman haihuwa ɗa mai albarka Allah ka ba su.
Waɗanda suka riga suka haifa, Allah ka ba su a samu su albarka a abin da suka haifa. Masu juna biyu, Allah ka sauke su lafiya. Waɗanda su kuma ba su da mazaje na aure zuwa yanzu, wala Allah an rabu ko an mutu ko kaza ko kaza ko kaza, ko da ma can ba su yi auren ba tukun na fari, Allah ka haɗa su da mazaje na gari. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Allahumma rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.